Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bin gidan suka yi da kallo, a tare suka fito daga cikin motocinsu. Ruki ta ce, "Irin wannan gida kamar ba za a mutu ba, gaskiya ya haɗu." Ƙarasawa cikin gidan suka yi, a falo suka zube, a gajiye, Tima ta ce, "Ga mu a birnin tarayya. Yanzu za mu fara deal ɗinmu da Najib." A ɓangaren Faduko, ya kira Tima, ya kira ta har ya gaji, amma abu ɗaya ake ce mishi, switch off. Kuma ya je gidansu ya ga babu kowa, ya gama babu alamun akwai mutane a cikin gidan. Yana komawa cikin gida ya ci gaba da trying number ɗinta, amma dai still a kashe. Kuka ya fashe da shi, su mom ɗin shi da suke falo suka jiyo shi, da sauri suka tashi suka ƙarasa ɓangaren shi. Suna shiga ya faɗi ƙasa a sume, tuna hankalin mom ɗin shi ya tashi, ta fashe da kuka. Dad ɗin shi kuwa kiran escort ɗin shi yayi, suka ɗauki Fad suka kai shi ɗaya sashen nashi, ba shi ya farfaɗo ba sai 12n dare. Yana farfaɗowa ya ce, "Mom, Dad, Tima ta cuce ni, Tima ta yaudare ni, Mom, Tima 'yar damfara ce." Buga tebul ɗin da ke gaban shi yayi, ya ce, "Dam, ku tabbatar kun yi min searching ɗin sunayensu da kuma inda suke." Okay sir, ya ce, sannan El Mustapha ya fice daga babban ofis ɗin. A ɓangaren Stima kuwa, sai da suka yi wanka suka huta, sannan kowaccensu ta yi shiga ta alfarma ta kece raini. Kowaccensu lace mai tsadar gaske ta saka, kowaccensu riga da siket ta zuba, kuma daga gani ƙwararren tela ne ya yi ɗinkin. A tare suka fito daga cikin ƙayataccen falon, kowaccensu hannunta riƙe yake da wayar hannunta da kuma purse mai matuƙar ɗaukar ido da kuma tsada. Kunnuwansu ya sha tsadaddan ɗan kunnen Dubai. Tima da wayar hannunta ya ringing, cike da ƙasaita ta ɗaga wayar, ta sanya ta a kan kunnenta, cike da ƙwarewa da kuma iya yi, ta yi magana ta ce, "Hello, darling." "Ya, yanzu zan fita, ina son na je gidan uncle ɗina ne." Daga can Najib ya ce, "Oh my sweetheart, ai da kin bari na sa an zo an kai ki." Taɓe baki ta yi kamar yana kallonta, ta ce, "No, ba damuwa, zan yi driving da kaina ma." Daga can Najib da ke kwance daga shi sai boxer yana cikin swimming pool shi da wasu 'yan matan Turawa, daga su sai pants da brassiere. Ya ce, "Baby, I'm sorry, gobe by the grace of Allah flight ɗin safe zan biyo don na ƙosa na ga Princess of Beauty." Ɗan guntun murmushi ta saki sannan ta ce, "Darling, I have to go, will take later." Bata jira cewar shi ba ta katse wayan. Binta da kallo sasi suka yi suka ce, "Tima ce." Murmushi ta saki sannan ta shige cikin dalleliyar motarta ta ce, "Dila, let's go." Da sauri Dila ta shiga mazaunin on side ta zauna. Sannan ta tada motar ta bar harabar cikin gidan, kai tsaye shopping mall na kan titin Osoko Road suka nufa. Tima ta ce, "Tafiyar mu muna da yawa, zai iya zama mana matsala sabida na san ana neman mu." Dila ta ce, "Tima, brain ɗinki yana aiki." Murmushi kawai ta yi. A daidai lokacin ta faka motar ta a parking space, tana fakawa motar El Mustapha tana fakawa. Cike da ƙasaita suka fito daga cikin motar suka yi hanyar shiga cikin mall ɗin. Tun da suka fito daga kolin mota, idon El Mustapha ya sauka akan kyakkyawar fuskar Tima, tuni ya ji santa da ƙaunarta ya kama shi. Lokaci guda, don bai ma san ya saki murmushin da yake da matuƙar tsada a wajen shi ba. Shiga cikin mall ɗin shi ma ya yi, ya bi ta da kallo, duk abin da take a kan idon shi, nutsuwarta shi ya ƙara burge shi da ita. Sai da suka gama siyayya bai ɗauki komai ba har inda za su biya kuɗi ya ƙarasa. Ana faɗa musu amount ɗin, ya ciro ATM ɗin shi, ya miƙa. Tun daga ƙasan shi har saman shi sai da Tima ta ƙare mai kallo, a zuciyarta da sauri ta ce, "Subhanallahi." Sosai mutumin ya mata kwarjini, don a tarihin rayuwarta ba ta taɓa haɗuwa da wanda ya mata kwarjini ba kamar El Mustapha. Ba tare da ta yi magana ba, ta yi gaba, Dila ce ta samu damar ce mai mun gode, ko kallonta bai yi ba. Da ta ga haka, ta yi saurin barin wajen, ma'aikatan mall ɗin ne suka bi ta da kayan da suka siya, sai da aka cire amount ɗin kuɗin da suka kashe, sannan ya amshi ATM ɗin shi. Ya yi saurin bin bayansu, tana niyyar shiga mota, ya yi saurin tare ta, fuskar shi ɗauke da murmushi, ya mata sallama, da kamar ba za ta amsa ba. Amma saboda kwarjinin da Allah ya yi mishi, ya sa ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta, ta amsa mai sallama. Ƙara sakin wani murmushi ya yi a karo na biyu, don tabbas ita ce wacce ya daɗe yana neman irinta, muryarta ma abin so ce. Cikin husky voice ɗin shi, ya ce, "Sunana El Mustapha, idan ba za ki damu ba, phone number ɗinki nake so." Ita kanta bata san sanda ta saki murmushi ba, haɗe da ɗaga manyan idanuwanta, ta kalle shi sosai, ya mata kyau, ya kuma burge ta.
Ba tare da ta yi magana ba, ta buɗe mazaunin direba, ta shiga ta zauna, sannan ta tada mota. Dila kuma tana on her side, hannunta kawai ta sanya ta ciro ɗan ƙaramin card silver colour ta miƙa mai, sannan ta tada motar da sauri ta bar harabar wajen. Yana tsaye har ta ɓace wa ganinsa, shafa sumar kanshi ya yi yana sakin murmushi, ya ce, "Yes," sannan ya kalli card ɗin da ke hannun shi, Tima kawai ya gani, sai numbar ta ƙasan sunan, murmushi ya kuma saki, sannan ya shiga motarsa ya bar harabar wajen, don har ya manta ma da siyayya ya zo yi. Suna barin wajen Dila ta ce, "Tima, me yasa kika yi saurin bashi number?" Murmushi kawai Tima ta saki ba tare da ta ce komai ba. Ko da suka ƙarasa gida, ba su tadda Sasi ba, tana shiga ɗakinta, wayarta ta fara ƙara. New number ta gani, sai abin da ta gani Truecaller ya yi searching ya ba ta tsoro da mamaki. ASP Al-Mustapha ta gani da kuma hotonsa yana sanye da kayan ma'aikata. Rintse ido ta yi, call ɗin kuma ya ƙara shigowa, sai da ta haɗiye wani yawu, sannan ta ɗauki wayar ta kafa ta a kunnenta. Daga can El Mustapha da ke kwance a kan lafiyayyen gadon shi ya yi sallama, sai da ya kuma yin wani sallaman sannan ta samu daman amsawa don ta gama tsorata sosai. Sosa ƙeyar shi ya yi sannan ya ce, "Hajja, ki tambaye ta, na kira ta, ko ta Aisha ta ce miki ban kira ta ba?" Daga can Hajja ta ce, "El Mustapha, ka dai fi kowa sanin son da Aisha take maka, kuma yarinya ce mai hankali da haƙuri." Ya mutse fuska ya yi kamar Hajja tana wajen, ya ce, "Hajja, na sani, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙari na wajen ganin na kyautata mata." Hajja daga can ta ce, "Na ji, ga ma Aishan nan." Miƙa mata waya ta yi sannan ta miƙe ta bar wajen. Zama ta yi a kan sofa sannan ta yi sallama, da ƙyar El Mustapha ya amsa mata. Sannan ta ce, "Ya hanya, ka isa lafiya? Na ta kiran wayarka ba kai picking ba, duk da na san aiki ne ya ma yawa." Saurin katse ta yi ya ce, "Lafiya ƙalau na iso, na gode, sai da safe," sannan ya katse wayar ya wurgi da ita. Murmushin da ya fi kuka ciwo ta yi, inda sabo ta saba da halin ko in kula da El Mustapha yake nuna mata. Bata san menene aibinta ba, don ita ɗin ba mummuna ba ce, Black Beauty ce, ma'ana ruwan tarwaɗa, tana da kyawunta daidai misali, sai dai ba ta da tsawo. 11 daidai sati suka dawo, don ma Tima tana kallo, shine ya hana ta bacci. Dila kuma tana kwance a ɗakinta, gabaki ɗayansu zubewa suka yi akan kujera. Tima ta ce, "Tun ɗazu nake jiran ku, ina kuka shiga haka ne?" Ruki da ke gab da Tima a zaune ta ce, "Ke dai bari. Labaran ne ya ba mu information ɗin akwai wani sabon ASP da aka kawo ya yi bincike." Da sauri Tima ta tara hanzarinta ta ce, "Menene sunan shi?" Kallon Mina Ruki ta yi ta ce, "Me ma sunan shi?" Taɓe baki Mina ta yi ta ce, "El Mustapha Tajuddin." Tima ta ce, "Ni kaina zaman jiran dawowarku nake yi, na baku labarin haɗuwata da shi yau." A tare suka dafe ƙirji suka ce, "Mun shiga uku." Tima ta ce, "Daɗina da ku akwai tsoro, wani irin shiga uku, kawai shi ma zai shiga cikin trap ɗinmu." Hasi da ke zaune sai da ta tashi ta ce, "Tima, kada ki fara, kin ko san wane ne El Mustapha? Please Tima, kada ki fara." Murmushi Tima ta saki sannan ta ce, "Guys, ni ɗin fa dating muke yi da shi, har ma ya nemi son zuwa gidanmu." Mina ta ce, "Please Tima, blocking him on your list and delete it. Guys ɗin nan fa ya wuce duk yadda muke tunani." Ruki ta ce, "No guys, ku tsaya ku saurari abin da Tima za ta ce." Dila ta ce, "Please ki zauna, we have to understand her." Komawa Hasi ta zauna, Tima kuwa ta ba su labarin haɗuwarta da shi, da ma full detail ɗin shi da take da shi. Sannan Tima ta ce, "Kawai ku kwantar da hankalinku, I will trap the guy, zan nuna mai na fi shi wayo." "Ok," suka ce, sannan Hasi ta ce, "Another issue, Zee Makamashi tana neman shiga hancinmu. A kowane lokaci za ta iya yaɗa hotunanmu har ma ya kai wajen mutuminki." Tima ta ce, "Kwantar da hankalinku, zan samu haɗuwa da ita, zan yi magana da ita, zan mata warning, in ko bata ji ba, za ta zama ta farko da El Mustapha zai fara kamawa." A tare suka ce, "Mun san za ki iya," sannan suka miƙe a tare suka bar falon. Washe gari Najib ya dira a garin Abuja, nan da nan su Tima suka tanadi komai a ciki ko har da iyayen ƙarya da kuma ma'aikata. Bayan sallar la'asar Najib ya ƙarasa gidan su Tima, wannan karan atamfa ta saka riga da siket, sun yi matuƙar yi mata kyau, sai ka rantse da Allah a jikinta aka ɗinka kayan. Falon saukar baƙi ta kai shi, sai dai bakin Najib ya kasa rufuwa, ji yake yi kamar ya haɗe ta da jikin shi don ta yi bala'in yi masa kyau. Gab da shi ta ƙarasa ta zauna, sannan ta tsiyaya mai lemun da aka haɗa shi da hannu tana sakar mai murmushi. Miƙa mai lemun ta yi, maimakon ya amsa sai ya haɗa da hannayenta ya riƙe, girgiza mai kai ta yi, ta.
Ta ce, "Darling, ka fa san har yanzu ban riga na zama mallakinka ba." Sakar mata hannun yayi, sannan ya ce, "Ni ko da so samu ne da an yi auren nan a cikin kwanakin nan, saboda na kusa komawa US da aiki." Murmushi ta sakar mai ta ce, "Ni kaina dear ba na son ka tafi ba tare da na zama taka ba. But kar ka damu, yanzu idan Daddy ya zo sai ka mai magana, na san zai amince saboda yana son duk abin da nake so." Sannan ta miƙe ta ce, "Ba ni 3 minutes ina zuwa." Sannan ta fita daga falon. Jimawa kaɗan ta dawo tare da fake iyayenta, tana runguma a jikin fake mom ɗinta sai shagwaɓa take mata. Yana zaune inda yake ya gaida su, sannan ya faɗa ma Daddy ra'ayinsa na son a yi auren kafin ya koma bakin aiki. Fake Daddy ya ce, "Babu damuwa, tun da daughter ta yi na'am da kai, za ka iya turo da magabatanka zuwa gobe da kuma sadaki." Sosai Najib ya yi murna, ya ringa zuba wa Daddy godiya, don da zai tafi ma sai da ya dire musu rabin miliyan sannan ya tafi, Tima ta raka shi. Bai daɗe da tafiya ba, ESP El Mustapha ya iso, ya yi shigar manyan kaya, sky blue. Sosai ya kyau, don ita kanta Tima da ta hango shi daga nesa sai da gabanta ya faɗi saboda yanda yake mata kwarjini. Murmushi ɗauke a kan fuskarta ta ƙarasa har inda yake, duk da shi ma ba ma'abocin fara'a ba ne, sai da ya sakar mata wani tsadaddan murmushi nashi. Zuba mata ido ya yi, yana ƙara gode wa Allah da ya haɗa shi da Tima, sai da ta yi gyaran murya sannan ya dawo daga cikin hayyacinsa. Yana kuma ƙare mata kallo, cikin siririyar murya ta ce, "Sannu da isowa, mu ƙarasa daga ciki." Murmushi ya sakar mata sannan ya bi bayanta har cikin babban falon gidan. Two-seater ta nuna mai, ta mai alamar ya zauna. Ba tare da wani musu ba ya zauna, ita ma ta zauna akan one seater ɗin da ke kusa da shi. Cikin mayaudariyar murya mai rikita maza ta ce, "Sannu da zuwa, ka sha wuya wajen gane gidan ko?" Dagowa ya kalle ta ya ce, "Ba sosai ba, da yake akwai gidan wani uncle ɗina a bayanku, so ban wani sha wuya ba. Hope dai na samu wife na lafiya." Murmushi ta kuma saki don har sai da wushiryarta ya fito. Ta ce, "Iya, lafiya lau, sai dai kaɗaici da ke damuna, daga ni sai sister na a gidan nan, su mommy ba sa nan, sun je Saudiya. So gidan ya min girma." Tunda ta fara magana yake kallon ɗan ƙaramin bakinta. Sai da ta kai aya sannan ya ce, "Ayya, na ringa zuwa ina ɗebe miki kewa before su mommy su dawo." Murmushi ta saki ta ce, "Anya ba zan takura ka ba kuwa?" Girgiza mata kai yayi ya ce, "Babu takura, in dai akan zuwa wajenki ne." Dariya ta saki, hakan kuma ya yi daidai da shigowar Mina da ke ɗauke da katon tire. Ta ce, "Sister, ki yi haƙuri, wallahi na mance ne kwata-kwata sabida ya Hassan ne ya kira ni." Murmushi Mina ta saki sannan ta ajiye tire ɗin, ta kai dubanta ga El Mustapha ta ce, "Brother in-law, sannu da zuwa." Da yauwa ya amsa sannan ya kalli Tima da ke hararar Mina ya ce, "Wifey, ki mata haƙuri tunda kin ji uzurinta." Murmushi Tima ta saki ta ce, "Na mata, amma Allah Farida ba ta ji." Murmushi Mina ta yi sannan ta ce, "In dai ni ce na fita. Brother in-law, a sha soyayya lafiya." Murmushi kawai ya saki sannan ya ciro bandir ɗin wanke guda ɗaya ya miƙa wa Mina ya ce, "Sister in-law." Girgiza kai ta yi alaman ba za ta amsa ba. Wani murmushi ya saki da ni kaina ban san ma'anarsa ba. Ya ce, "Please ki karɓa. Ba kyau mai da hannun kyauta baya." Murmushi ta yi sannan ta sanya hannu ta amsa. Ta ce, "Na gode, brother in-law." Tima kam haɗe rai ta yi irin ba ta so ɗin nan. Sai bayan barin Mina falon, Tima ta tashi ta tsiyaya ma El Mustapha juice ɗin ta miƙa mai sannan ta koma mazauninta ta zauna tana sakar mai murmushi. Sai da ya ɗan kurɓi juice ɗin sannan ya kai duban shi ga Tima ya ce, "Kin samu gurbi sosai a cikin zuciyata, Fatima. Har ma na fara tunanin mallakarki nan ba da jimawa ba." Wani killing smiling ta sakan mai sannan ta ce, "Kar ka damu, insha Allah su Daddy na dawowa zan sada ka da shi." Murmushi kawai ya saki sannan ya ce, "To ni zan ɗaga, mu je na baki saƙo." Murmushi ta saki sannan ta miƙe tsaye ta bi bayan shi har wajen da ya faka motar shi. Buɗe ona Sadi ya yi, ya ɗauko wata ƙatuwar leda ya miƙa mata, kin amsa ta yi irin ba ta so ɗin nan, shi kam tilasta mata ya yi, ta amsa sannan suka yi sallama da shi. Yana barin gidan ta saki wani murmushi sannan ta koma cikin gida, zaunatar da su Mina tana ba su labarin yadda suka yi da ASP suna dariya. Suna dariya, ganinta da katon leda ne ya sa su yin wani shewa suka ce, "Eh lallai ESP ya yi nisa." Murmushi Tima ta yi sannan ta samu waje ta zauna ta ce, "Wash Allah na."
Ban san me a cikin ledar nan ba, sai uban nauyi. Ruki ce da sauri ta ƙarasa inda ledar yake, ta fara fito da kayan da suke ciki, haɗaɗɗun dogayen riguna ne da kuma wani agogon diamond da iPhone 8 Plus. Sai da suka tsorata da suka ga agogon diamond ɗin, don a ƙiyasi zai iya kai miliyan 3 har ma da wani abu. Hasi za ta yi magana kenan, Tima ta yi saurin rufe mata baki, tana girgiza mata kai. Sannan ta bi su da kallo, ta musu alamun da su shiru, amsar agogon ta yi daga hannun Hasi. Sannan ta ƙura mishi ido sosai, sai da ta yi kamar minti 5 tana bin agogon da kallo. Sannan ta saki wani murmushi, ta ce, "Kai, amma agogon nan ya burge ni, sai dai ba kuɗin shi nake so ba, Farida shi nake so, da alama guy ɗin nan yana da matuƙar hankali." Sannan ta miƙe tsaye, tana kuma yi musu alama da su yi shiru. Upstairs ta haye ta kai agogon ɗakinta, sannan ta dawo downstairs, binta da kallo sasi suka yi, suna jiran ta ce wani abu. Amma sai ta ƙarasa wajen inda wayar da ya kawo mata take, ta ɗauko ta ta koma upstairs ta ajiye ta a ɗakinta. Sannan ta fito ta bi su da kallo, ta kuma ja ajiyar zuciya haɗe da dafe ƙirjinta. Ta ce, "ESP yana da wayo, daga agogon nan har wayar nan ya sanya abin da zai dinga jin abubuwan da muke faɗa a jikinsu. Don haka dole mu samu mazan da suka ƙware sosai wajen aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa, don su cire mana abin da ya saka. Lallai ESP baka san wace ce Tima ba, na fi ka wayo." Su dai su Mina binta da kallo kawai suka yi, sannan Dila ta ce, "Dama na gaya miki, ESP is very intelligent, yana da wayo sosai, Tima ki ba a hankali." Dogon tsaki ta saki, sannan ta miƙe tsaye tana wani kaɗa idanuwa tana jujjuya su, ta ce, "Yanzu dai ban da lokacin wannan zancen. Zan je na ga Zee Makamashi, Hasi ki bani full address ɗin inda zan je na same ta."
Salamu alaikum, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.